Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin nan mai suna Zama da Kishiya, wallafar Fido. Kamar yadda kuka sani, mun tsaya ne a inda Falmata take ta fafutuka tana ci da kanta, yayin da ƙawarta ta zo ta mata tallan aiki. Ita kuma ta ce sai ta tambayi Nasir. Nasir ɗin kuma da an riga an mallake shi, an tsaface shi, ya koma zama gidan maman shi tare da matar shi. Baya ma ko kula ta. To, ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Bayan kwana 2, Anta Amina ce ta zo ita da yaranta gidan Falmata ziyara. Sosai ta ji daɗin ganin su, har dai Farha da ta sami yara 'yan uwanta wasan suke ta yi. Anti ce da Falmata suka wuce ɗaki suna tattaunawa, anti dai na ƙara bata haƙuri. Sai can Falmata ke cewa, "A anti Samira ƙawata ta ce za ta yi min hanya gurin mijinta na samu aiki, but ni kam na ce a'a, sai na yi shawara. Ta ya zan fara aiki ba tare da sanin mijina ba?" Kai na Amina, wai ni kan Falmata wani irin so ne kike ma Nasir haka, komai ki ce shi? To tsaya ki ji, in kin ce sai kin tambayi izinin Nasir, to a ina za ki gansa? Yaushe rabon da ki gan shi a idanu? Don haka wallahi ki ɗauki aiki na ki riƙe, don shine jin daɗin ki. Miye amfanin karatunki ba ko aiki? Shi Nasir yau ya ji an ce kin samu aiki, daɗin shi ne. Don haka ki ɗau waya ki kira ta ki ce kin yanke shawara kina son aikin. Faɗa sosai anti ke yi, da ƙarshe ta ce, ba wallahi Nasir ba Nasir ba. Sosai faɗa anti ya ba Falmata dariya. Au, dariya na baki ko? A'a, ni dai ban ce ba anti. Wayanta ta ɗauka ta kira Sami. Bayan sun gaisa ta ce, "Sami, batun aikin nan ina so zan yi." "Wow, har na ji daɗi wallahi Falmata, kin kwantar da hankalinki, aikin kam kamar kin samu. Alhaji na dawowa zan masa bayani, gobe zan aiko driver ya karɓi credentials ɗinki." "To tawa, na gode." Sallama suka yi ma juna. Anti ce ta kalle ta, ko kefa? Murmushi ta mata, firansu suka ci gaba da yi. Sai da yamma su anti suka tafi. Sami ta ma mijinta bayani kuma ya yarda, but ya ce gaskiya fita aiki ba da izinin mijinta ba bai yi ba, but za a samu mata na local government a ɓangaren health, kinga za ta samu albashi mai yawa. "To ai hakan ma yayi Alhaji, mun gode sosai." Waya ta kira mu Falmata bayani, sosai ta ji daɗi, har dai da ta ji aikin ba na fita ba ne ta aiko an karɓi takardun Falmata. Abinka da harkan manya, cikin sati guda aka ba Falmata offer. Haka kwanaki na ta tafiya, ƙarshen wata sai ga alert ya shigo mata a waya na albashin 50,000. Murna mara misaltuwa take yi, nan take ta kira Sami ta mata godiya sosai, ita ma jin daɗi Sami take, ƙawarta na cikin farin ciki, nuna mata ta yi ba komi sai an jima suka yi ma juna. Anta Amina ta kira ta mata albishir sosai, Anta Amina ta yi murna. Tashi ce ta shiga kicin, ta ga suna da sauran abinci. Falo ta koma ta iske Auta kusa da ita, ta zauna ta ce, "Auta, kallo kike?" "Eh anti." "Auta, albishirinki, gobe ki shirya zan kai ki school, kin ji?" "Ye anti, na ji daɗi, Allah ya kai mu." "Amin Auta." Washe gari suka shirya ita da Auta, wata private school da ke shiyarsu suka je aka sa ta. Dan ba nisa, ta ce tunda ba abin hawa gare ta ba, ko a kafa kullum Auta za ta iya zuwa. Sun tafi, ta kai ta aka mata interview. Sosai suka yaba da irin ƙoƙarinta. Auta JSS1 suka ce za su aje ta, school fees ta biya da komi da ya kamata ta yi. Nan take suka bata uniform da dai sauran school items, suka ce Monday ta fara zuwa tunda yau ya kasance Juma'a, short day ne. A kwana a tashi ba wuya cikin Laurat ya kai 9 month, haihuwa yau ko gobe. Falmata ce yanzu hankalinta a kwance, ta rage sa ma kanta damuwa, ta ban ma Allah komi. Yanzu sai abin da ta ga damar ci ko sha, daga ita sai Farha. Duk sun canza, sun yi kyau abinsu, har dai Falmata ta yi wani haske, ga ƙibar da ta yi, masha Allah, komi na ta fresh fresh. Bata da wani aiki sai girka musu abinci, wani sa'in ma sau ɗaya take yi ta zace. Ita kan Farha daga boko tana dawowa ba hutawa ta wuce islamiyya, ita dai da hutawa sai dare. Sosai take jin daɗin zama da antinta. Yau ya kama Alhamis, tun safe Laura ta tashi da naƙuda aka wuce da ita asibiti. Sai guraren 12 ta sauka koshi, sai da aka mata CS ta samu ‘yarta fara tas da ita, masha Allah dai za a ce. Haka duka dangi ke ta murna, har dai Hajiya da Nasir baki har kunne ya kasa rufuwa. Nasir ke faɗin, "Alhamdulillah, yau Allah ya nuna min ‘yata ta ciki na, Allah ya raya ki." Sai zuwa safe aka sallame su suka koma gida. Sosai ake ba wa Laurar kulawa kamar wata princess. Kayan barka Hajiya suka shirya, kuɗin Nasir ya sha kashi. Falmata kan bata san miyar da ake sha ba.
Sai ana jibi suna suna zaune ita da Farha suna kallo, sai can Farha ta ce, "Anti, na tuna yau a makaranta an ce mu dinga sauraron news ko za mu dinga karuwa har dai zuwa SS, wai za mu fara yin news a assembly." "Good, to masha Allah, to yi maza ki canza channel kin ji, ni ma ko zan karu." Ko da suka saka an gama news ɗin Turanci, na Hausa ake. "To auta, kin ga an gama na Turanci, na Hausa ake, bari mu bar shi ko shi za mu karu." To sai can suka ji ana faɗin ana mai gayyatar ilahirin mutane gurin zaren suna ran Alhamis na safe a masallacin Juma'a da ke GRA Birnin Kebbi na Nasir Aminu Fako da uwar diyarsa Laurat A. Musa. Hotunansu aka nuno a tare, sai jaririyar baby da ke rungume da Laurat, ba ƙaramin kyau suka yi ba, duk wanda ya gani sai ya ji sun burge shi. Gaban Falmata ya faɗi dum dum, Laurat ta haihu jibi suna, tabɗi shine ko a kira na faɗa min ko ɗaya, ke ina na ga wannan matsayin? Allah ya raya muku a yi bikin suna lafiya. Auta ce ta ce, "Anti, kina magana ne?" "A'a auta, bacci ma nake ji, kashe kayan can mu je mu kwanta." "To anti." Kayan ta kashe, ɗaki suka nufa suka yi shirin bacci. Gari ya waye ba duk yadda ta yi ta cire damuwa ta kasa, tana tunanin har wani laifi ta manarsa da abin farin ciki ya same sa, but ko ya kira ya faɗa mata sai dai ta ji Allah sarki rayuwa kenan. Hawaye ya zubo mata, ya Allah ka bani nawa na huta da kuri da gori. Farha ce ta zo kusa da ita ta ce, "Lafiya anti kike kuka? Wa ya taɓa ki? Ko yaya Nasir ne? Ki daina kuka kin ji, ki yi haƙuri anti." Hawayen fuskarta ta goge, "Shikenan auta, na daina kin ji." Murmushi ta mata ta ce, "Tashi mu je ki biya har da ki inji in kin iya, in ya so an jima sai mu yi homework ɗinki." "To anti, mu tafi." Haka suka je falo suka zauna suna karatun a tare. Bayan sun gama ne Falmata ke cewa, "Auta, yau me za mu ci da daddare? Mu gani ki mana cikaka cikaka fa auta." Dariya Falmata ke, sai ni kan ban iya ba, ba zan miki ba. "Ni kam anti ki min dan Allah, baya da wuya, momi fa na min garin tuwo fa kawai za a kwaɓa a ruwa sai a toya." "O to, in baya da wuya ba sai ki je ki ba, ni kam yau kin jawo min aiki. Miƙo min wayata na kira momi in tambaye ta, dan gaskiya na manta yanda ake yin sa." Wayar ta miƙo mata, momi ta kira. Bayan sun gaisa ta ce wa "Please momi, ya ake yin cikaka masan dutse?" La na shige su Falmata, yanzu masan dutse kika manta yanda ake yin shi? Ai kin ga rana ta yau lokacin inda na ce ku tsaya ku koya abincin gargajiya yana da amfani, sai ku ga kamar bana son ku a gai yau. Dan Allah ki haƙuri momi, wallahi diyarki ce wai yau shi za mu ci. "To fa kin ci albarkacin auta, da ba zan faɗa miki ba dai, ki koya da kanki ku ci kwaɓin ku ta ƙarshe maganan. Tana dariya, ita ma Falmata dariya take, ta ce, "To na gode momi tunda za ki faɗa min." "Buɗe kunnen ki ki ji." Ta ce, "To momi, ina jinki." Haka ta fara gaya mata har ta koya mata yadda ake yi. Nan ta ce mata, "To na gode momi, yanzu ko zan yi sai na aiko miki ke ma ki ci, ni dai ba ni ɗiyata mu gaisa." Haka ta bawa Farha waya suka gaisa da momi. Bayan sun gaisa suka yi sai an jima. Kicin suka nufa gaba ɗaya su aikata aikin suka fara yi cikin natsuwa yanda momi ta ce ta yi. Da ƙyar ta samu kingin garin masarar da shi za ta yi amfani. Sai around 6 suka gama wanka suka je suka yi, sai da suka gama salloli sannan suka fito falo don cin abinci. Abinci suke yi ci, Farha ta ce, "Wow anti, ya fai daɗi, ya fi wanda momi ke mana, gaskiya kin iya girki anti na." "Auta na kenan, ai ke ma za ki iya kin ji." "To anti, yau ba batun kallo, mu je ɗaki mu homework, in kin damu gama sai ki yi bacci." To suna gamawa suka wuce ɗaki, bayan homework ɗin suka yi shirin bacci. Asuba ta gari yau ta kama Alhamis. Tun da safe ta tashi duk da bata jin daɗin jikinta, ko da 10 ta yi ta gama komai. Falo take zaune tana mai jin kewar Farha, ta matsu su dawo makaranta ko za ta sha labari, balle yau babu islamiyya. Har bacci ya fara ɗaukar ta, sai can ta ji ƙarar wayarta kamar kar ta tashi, sai kawai ta tashi, gabanta ya faɗi dum gani mai kiranta. Har kiran farko ya katse bata gama tunanin ba ta sake jin ƙarar wayar. Still Nasir ne yake kiran wayarta a lokacin. Gabanta na faɗuwa ta ɗau wayar, cikin sanyin murya ta sallama. Wa iyazu billah, abin da kunnayenta na jiyo da masifa yake magana, "Ke my soul ta haihu yau suna, ki zo kuma yanzun nan, ko aiki ne kya yi." Na ji kawai ta ce ta kashe waya. Wai ke an haihu karki ce ban faɗa miki ba. To na yi ta tsaki, dama baka faɗa ba.
Wai my soul, a'a ruhi dai. Ta tsaki, aikin banza, ba ma inda zani balle ku yi tunanin har na yi muku aiki. Wuri ta samu ta zamanta, sai kuma can ta yi wani nazarin cewa yanzu kuma da zaran bata je ba za a ce ina bakin ciki ne akan ni ban haihu ba. Mutane kenan. Jira ta yi har Farha ta dawo sai su shirya su tafi. Farha ce ta dawo bayan ta huta, ta ci abinci, ta yi sallah, sannan suka fara shirin tafiya. Cikin doguwar riga ta 'yan kanti ta shirya Farha, ta yi kyau sosai. Ɗan ƙaramin hijab da ta saka mata, ita ma cikin riga da zani na atamfa ta shirya, sai babban mayafinta ta saka, ƙamshin turare suke duka. Fitowa suka yi suka kulle ko ina sannan suka fita. Daidai ƙofar gidan mai Napep ya aje su, gate ta buɗe suka shiga. Hayaniya kawai take ji yana tashi. Ƙofar main falo ta shiga da sallama. Wasu suka ansa, wasu kuma ba su amsa ba. Gaishe su ta cikin ladabi tana mai cewa ashe an samu ƙaruwa, Allah ya sa to musulmi aka samu. Bata kai rufe baki ba ta jiyo murya Hajiya na cewa to munafuka yar bakin ciki, so kike a samu kafiri irin ki ko? Ainan hankalin mutanen gurin suka dawo gurin su. Ni ban ma san uban da ya kawo ki ba, tun ɗazun aka yi kiran ki ki zo, amma dan kin raina ma mutane waye mutane sai yanzu. Ni ban ma san me yasa aka faɗa miki ba. Mafarin ki zo ki canye min jika da wannan shegun mayin idanun naki. Hajiya Laura ce ta sako. A'a Hajiya, ya nake jin hayaniya halan ke da su waye ne? Ke dai bari Hajiya, ni da banzar yarinyar nan ce, ban san uban me ta zo yi ba. Au ba dai wannan ce matar Nasir ba? Eh, ita ce. Daman baki santa ba? Eh, ba wani sanin ta ne ba sosai. To ga ta nan mai kama da mayu. Lallai kam ai ta ma fi. To ga wuri can sai ta zauna, kin san wulaƙanta bako ba kyau. Yan mata, ga guri can ki zauna. Murmushin yaƙe Falmata ta ce na gode. Hannun Farha ta ja suka je suka zauna, kowa sai bin su da ido yake yi. Abinci aka kawo musu, but kallon Farha kawai ta yi. Farha kuma ta san me haka yake nufi. Zaune suke sai ga uwar jego ta fito cikin wata dan ƙarerriyar shadda, sosai ta kyau, sai gwalagwalai da ke yawo a jikinta, sai wani ƙyalli take kallo ya koma kanta. Kowa da albarkacin bakinsa yake faɗa. Zara ce bayanta, ita ma cikin shiga ta alfarma, ita ce ɗauke da jaririyar. Suna sakowa kallonta ta maida kan Falmata. A'a, yaushe kika zo? Tun ɗazu. To shine baki shigo ciki ba, ko bakin ciki ne ya hana ki zuwa? Laurat kenan, mu ga baby. Wa Allah ya tsare ni na baki ɗiyata ki shafa mata bakin jini irin naki. Yanzu ai ɗaki da kin ɗauke ta, ai ko ta girma shikenan, haka za a kora ta gidan miji, ba ta haihuwa tunda kin ɗauke ta kin sa mata bakin tabo. Murmushi ta, okay shikenan, ya sunanta? Sunanta Nadiya. Yan mata adan gari. Allah sarki, suna mai daɗi, Allah ya raya ta. Amin. Inda gaske kike. Ga wannan ai saya mata famfas. A'a mun gode, ai ba a ce miki ta rasa komai ba. Gurin zama kowaccensu ta samu ta zauna. Auta ce ke cewa anti ki tashi mu koma gidanmu tun da wannan gida ba a son mu. Suna cikin magana da Farha sai ta jiyo su Hajiya na magana. Hajiya Laura ce ta ce Hajiya, yarinyar can kamar mai ciki, duk jikinta ya canza, duk wata alama ta ciki ya nuna gare ta. Hajiyar Nasir ta ce haba Hajiya, ciki na yaushe? Tana da rabon yi da ta yi ai. Wata tsohuwa da take gefen ta ce haba Hajiya, har kun bani kunya, ai ko ba a faɗa muku ba kun san yarinyar can ciki gare ta. Hajiya ce ta ce ina ba shi ba ne inna. To shikenan tunda kina mun musu. Falmata ce duk ta tsargu ta ce ma Auta tashi mu tafi gida, kin ji lokacin sis ta yi gaba. Su Laura ta je ta ce mata maman baby zan tafi. To kawai ta ce gurin su Hajiya ta je ta ce Hajiya zan tafi. To daman an riƙe ki ne, Allah ya raka taki gona. Hannun Farha ta kama suka fita daga gidan. Wannan karo abun bai wani ɓata mata rai ba, inda sabo ta saba. Nafef ta tara musu suka nufi gida. A gajiye suka isa gida, direct ɗakinta suka wuce. Kayan jikinsu suka rage, suka yi wanka da alwala, gaba ɗaya sallah suka yi. Falmata ce ta ce Auta, aikin in kin tashi ki diba abinci ki ci, ni zan kwanta. Anti, me yasa ke ba za ki ci ba? A'a, bana jin yunwa ne, but please kar ki kwanta baki ci komai ba. To anti, zan ci. Kwantawa ta yi, bacci ya kasa ɗaukar ta, tunani take kala-kala. Gaskiya gobe zan je asibiti a duba ni, dan na gaji da maganan mutane. Ko ciki ne gare ni in je in tabbatar da zargin mutane. Kowa da ya ce ciki ne da ni, in haka ne da na fi kowa murna insha Allah.
Gobe zan je asibiti. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke ta. Bayan sallar asuba ne ta tashi ta fara gyaran gida. Indomie ta dafa musu, da shi suka yi breakfast, saura ta sa ma Auta zuwa makaranta. A tare suka fita, ta aji Auta makaranta sannan ta wuce asibiti. Babu bata lokaci ta ga likita, bayani ta masa yanzu kusan 6 to 7 months bata ga period ɗinta ba, to shine ta zo a duba ta. Bata ji wani kunyar bayani ba, doctor ɗin yayan Samir ne, ta san shi sosai, take free na masa bayani komi. Doctor ɗin ne ya gyara murya ya ce, "Daman yana kan yi miki haka, means tsallaken wata, eh, but ba zai fi 2 to 3 ko 4 month ba, but wannan karo ya fi, shine nake tsoron kar ya zo min da problem." "Insha Allah ba wani problem, bayan shi babu wani abu?" "Eh, sai kasala da nake fiye ji sosai, saurin bacci, abu kaɗan." "Ok, good." Ɗan rubuce-rubuce ya yi, takarda ya mika mata, ya ce ta je a mata test, but sai ta jira har result ya fito sai ta dawo da shi. "Ok," kawai ta ce, ta karɓa ta fita. Gurin da ake test ta nufa, aka mata na jininta da aka ɗiba, sai na fitsari da aka ce ta kawo. Gurin zama aka bata ta zauna kafin su gama. Bayan awa guda da 'yan mintuna sai gashi an fito da paper cikin envelope, aka ce ta koma gurin doctor ɗin. Karɓa ta yi sannan ta koma ofis ɗinsa. Mika masa envelope ɗin ta yi sannan ta zauna. Glass ɗin idonsa ya gyara sannan ya dube ta ya ce, "Mata, kina da aure?" Ta ce, "Eh, ina da." "Ok, congrats, kina da ciki har na tsawon wata 7." Idanu ta zaro, "Ciki fa, doctor?" "Alhamdulillah, na gode ma Allah." Farin ciki sosai take, tana ma Allah godiya. Doctor ne ya gyara murya ya ce, "But how comes har cikin ki ya kai wannan watanni baki sani ba kina da shi ba?" "Ikon Allah ne, doctor, kuma na zata duk mai ciki zaka ga yayi katon ciki, shi yasa ban yi zaton ina da shi ba." "Eh, haka ne, amma ba kowa yake ma haka ba, akwai wanda yake bin jikinsu kamar ke yanzu, kin ga kin yi fari, kin yi kiba, kuma dai baki cikin masu girman ciki." "Ok, thanks doctor, ni zan tafi." "Ok, daga Monday zaki fara zuwa awo, duk da kin yi latti, a ringa duba lafiyar baby." "To, na gode." Sallama ta masa sannan ta fita daga ofis ɗin. Zuciyarta fal, Allah mai iko, ni yau Falmata ke ɗauke da cikin 7 month. Allah na gode ma Allah ya sauke ni lafiya da dukkan musulmi. Kasuwa ta biya ta siyo kwanon dabino, sai kek da ice cream da ta siyo musu ita da autarta. A masallacin unguwarsu ta ba da sadakar dabino sannan ta wuce gida. Duk farin ciki ya hana ta taɓuka komi. Da ƙarshe alwala ta sannan ta zo ta yi sallar raka'a biyu, tana mai ƙara godewa Allah ya kuma kare ta ita da abin cikinta. Sallama Auta ta ji bayan ta shigo, sun gaisa sannan ta ce, "Anti, yunwa nike ji yau, abinci na zubewa ya." "Eh, sannu, kin ji, tashi mu je kicin." Fridge ta buɗe ta ciro ledojin da ta dawo da shi, cake da ice cream da Hollandia, ta aje mata ta ce, "Gashi ki ci sai kin ƙoshi, kin ji, Auta?" "Wow my aunty, na gode sosai." "Ai tare za mu ci ko?" "Eh." Suna cikin ci Auta ta ce, "Anti, jiya na ga an miki kurin baby, ke ma Allah ya baki naki twins, kin ga ki rai ni ɗaya ni kuma ɗaya, ni Hassan nike so, zaki bani shi ko, anti?" Sosai magana Auta ta sa Falmata dariya, ce mata kawai ta yi, "To, Allah ya kawo masu albarka." "Amin, Auta," ta ce tana murmushi. Bayan sun gama ne Auta ta wuce ɗaki. Falmata ce zaune tana tunanin ko ta kira ta su Momi da Samira, Anti Amina albishir, ko dai bari in ƙyale su ji surprise na haihu. Na san ba ƙaramin shock za su ji ba, har dai su ji Hajiya. Duk yinin rana cikin farin ciki ta yi shi. Haka dai suke ta rayuwa cikin kwanciyar hankali. Ta daina sa ma kanta damuwa, duk sati tana zuwa awo, sosai take kula da cikin ta, abubuwa da za su bebinta lafiya take ci. A kwana a tashi har su Laura sun yi 40, ga yarinyar ta yi wayo, ta yi ƙiba sai ka ce yar wata 3, sai dai bata da fara'a, ga kukan tsiya, shi yasa ba kowa ke son ɗaukar ta ba, ga kuma uwarta raguwa, komi ba ta iya yi mata. Dole aka sami yar aiki mai kulawa da baby, bawa baby nono ya zama mata dole. Falmata ciki ya kai wata 8, ƙarshe wata na yi ta ji alert, kawai ta nufi kasuwa ta yi siyayya birjik na kayan baby, kan baho, kaya sawa, komi da na baby da su abun wanka, ruwan zafi ga ta saye tunda ba wanda ta faɗa ma balle ana tanadan mata. Sosai ta kwaso kaya kamar ba gobe. Ɗakin Nasir ta buɗe ta saka su ciki ta kulle. Laura ce ta iske Hajiya, ta ce tana son ta koma gida. But Hajiya ta ce, "Ba inda zaki, kina nan watan salon ko kuma can shegiyar mayyar can ta lashe min jika ko? To sai yarinyar ta yi wayo sannan za ku koma, kin ga sai ta ci gaba da aikinta na kula da ku." Shi dai bawan Allah Nasir yana zaune har zai tausayi, bai da abun cewa sai abin da suka ce shi za a yi.
Yau ta kama Monday, ana neman su a gurin aiki, za a musu verification. Tsoro ta ji, sai da Samira ta ce ta kwantar da hankalinta, ba komai bane. Haka ko ta shirya ta je cikin natsuwa aka tafi da abu. Ba jimawa aka gama, dan Alhaji ya kira ogan ya masa bayani, ba a riƙe ta ba, aka ce ta tafi. A gajiye ta koma gida, abinci kawai ta ci, ta yi sallah, ta bi lafiyar gado. Bacci mai nauyi ya awon gaba da ita. Ko da Farha ta dawo bata san ba ta dawo ba. Kicin ta je ta ɗebo abinci ta ci, ta yi sallah, ita ma ta kwanta. Bata tashi ba sai ƙarfe 4. Ta ga har yanzu antin bata farka ba. To fa wannan bacci na anti lafiya ne? Ta tashi ta je ta yi shirin zuwa Islamiyya. Ta ce maybe ba ta da lafiya ne, kar na zo na tashe ta, bari in yi tafiya, na san dai kafin in dawo ta tashi. Sai guraren 5 ta farka, da addu'a ta tashi a baki. Na shige su, wannan wani irin bacci na yi haka? Da sauri ta tashi ta nufi toilet, ta yi alwala, ta yi sallah. Sai bayan ta gama sallah Farha ta faɗo mata a rai, ba dai bata dawo ba har yanzu. Da sauri ta miƙe har za ta tafi ta hango school bag ɗinta. Ajiyar zuciya ta ta nemi alhamdala falo ta fita tana ta kiran sunanta, "Auta, auta, Farha kina ina?" Shiru, bata ji ba. Santa bata waje ta nufa, ta tambayi baba mai gadi ko ya ga Farha. Ya ce, "Allah sarki ɗiyata mai hankali, ai har ta dawo daga boko, ta saka na Islamiyya ta wuce. Wai har na ji sanyi wallahi, ko da ta dawo ina bacci kuma bata tashe ni ba. Shine fa yanzu na farka ban ga alamunta ba, shine hankali na yi mugun tashi." Allah sarki, lafiya ƙalau in Allah ya so. To na gode baba, na kuma ciki yau a huta lafiya. Ciki ta koma ciki ta nufa, ta ga suna da sauran abinci, warming ɗinsa ta musu, sannan ta fito. Uniform da sauran kayan dattin Farha ta ɗauka za ta wanke. Tana cikin wanki Farha ta dawo. A tare suka ida, Farha na mata ɗauraya, wanka suka yi, sannan suka yi sallah, abinci suka ci kamar yadda suka saba. Homework suka yi tare. Farha ce ta ce, "Anti, inda an yi hutu zan je gurin su momi." Gurin momi fa auta? Halan kin gaji da zama dan ni muna miki da ba ma miki abu ko? Hannunta ta kama, "Please faɗa min in dai na ɓata miki rai ne." "A'a wallahi ba komai anti, kawai dai ina son in gansu ne, na yi kewar su." "To auta, kar ki damu, insha Allah su momi za su zo ki gansu." "Da gaske kike anti?" "Eh mana, har na ji daɗi wallahi anti." Murmushi Falmata tai. Yau gidan su Hajiya sun tashi da tashin hankali saboda yau Nadiya ta tashi da rashin lafiya. Asibiti suka nufa da ita, hankalinsu duk a tashi, har dai Nasir doctor ne suka anshi bebin. Da ƙyar suka ga sun iya samun ta, ashe pneumonia ne ya mata yawa tun lokacin da aka haifa, saboda lokacin da Laura ke da ciki tana ƙanƙara da ruwan sanyi kamar abun banza, shi ya kawo ma baby pneumonia. Doctor ya buƙaci ganin Nasir, ya masa bayani komi, magani ya rubuta, ya ce don Allah su dinga kula da ita, kar su bari tana raba sanyi. Godiya Nasir ya masa, sannan suka yi sallama. Gida suka koma, sannan ya ma Hajiya bayani cewa ga abin da ke damun Nadiya. Faɗa ya ma Laurat akan cewa duk laifinta ne na sakaci da kanta da kuma ɗiyarta. Ita ma Hajiya ranta ya ɓaci sosai. Laura ce ta ga sun ma raina mata wayo ita da ɗiyarta, but sai nuna isa isa suke yi da iko a kanta, sai ka ce su suka haifa mata. Ita fa ta ɗau cikinta ta haifa, but suke ganin sun fita santa. Nasir na cikin faɗar shi ta goya ɗiyarta ta bar gidan, ta ce, "To ga gidan na bar muku, sai in ga dawa za ka yi faɗa, zan je da ɗiyata in kula da ita kaina, inda ban kula da ita ba ta mutu dai ɗiyata ce, ba wanda ya haifa min." Tana kaiwa nan ta saɓa gyalenta ta nufi hanyar barin gida. Hajiya na kira but ko a jikinta. Gida ta tafi tana kuka, ta ma Hajiyanta bayani ƙarya da gaskiya. Sosai ran Hajiya ya ɓaci, ta ce, "Shikenan, ki zaman ki nan kin ji, tunda na ga alama sun fara gajiya da ke, tunda kin haifa musu ai dole su ta miki wulaƙanci." Bayan kwana 2 Nasir ya zo ɗaukar matarsa, but fafur Hajiya ta ce ba inda Laura za ta je. Ita ma Laura ta ce ba ta zuwa ko ina. Haka rai bai so ba, yana ji yana gani ya baro su ya dawo gida. Laura ta hankalinta kwance, ba abin da ke damunta illa kula da ɗiyarta. Nasir ne komai ya jagule mai, ya koma abin tausayi. Kewar ɗiyarsa da matarsa ya dame sa, but ko so ɗaya bai taɓa tunanin Falmata ba. Allah sarki. Tun da safe Falmata ta tashi da mugun ciwon mara da ciwon baya, komai take yi da ƙyat ta ga ta iya yin sallah asuba. Tashin Farha ce tana kiran "Auta, auta, ki tashi, gari ya waye." Zumbur Farha ta tashi da addu'a a bakinta. "Na'am anti." Da sauri ta tashi ta nufi inda anti take.
Kwance, "Anti, lafiya? Anti, baki da lafiya ne? Anti, me ya same ki?" Murmushi ƙarfin hali Falmata ta, "Ba komi auta, zazzaɓi ne kawai." "To anti, tashi mu je asibiti, kin ji?" "A'a Farha, je ki ki sallah, ki aza Indomie ki ci ki juya saura ki tafi makaranta." "Ni kam anti ba zan iya zuwa makaranta na barki ba lafiya ba, a tare za mu zauna." "Haba auta, exam fa za ku fara, ki shirya ki je, kin ji? Zan ji sauƙi insha Allah, in ma ban ji sauƙi ba zan je asibiti kamin ki dawo." Haka dai ta lallashe ta kafin ta yarda ta tafi. Shiryawa Falmata ce ke mus kususu runta, can sai ga Farha ɗauke da filet ɗin Indomie, sai cup mai ruwa da kuma Lipton ta kawo mata. "Tashi ki ci abinci, kin ji anti?" "A'a auta, na ƙoshi, ba ni da ruwa." "Insha Allah." Farha ce ta ɗebo ruwa ta kawo mata, ansa ta yi ta ce, "Maza ki tashi ki tafi school, kar ki latti, kin ji?" "To anti, sai na da, Allah ya baki lafiya." "Amin autan anti." Falmata ce ta ɗauki ruwan cup, addu'a ta yi a ruwan for some minutes sannan ta kafa kai ta shanye. Wani bacci ne ya yi awon gaba da ita, sai azahar ta tashi tana son tashi ta yi sallah bar bata iya yin, addu'a take yi ko ma miye, in haihuwa ce Allah ya sa ya zo mata da sauƙi. Naƙuda ne ga dangadan ya taso mata, ta rasa ya za ta yi, gashi wayanta baya kusa da ita. Sallamar auta ta ji, bata ko iya ansawa ba, ko da auta ta shigo da hannu kawai ta mata alama ta ɗauki waya ta fita daga ɗakin. Haka ko auta ta yi. Suna Allah kawai take kira a bakinta. Farha namba Anti Amina ta kira, kira na biyu ta ɗauka. "Hello Falmata, ya dai anti? Ki zo, sister anti na ba lafiya." Tana cikin magana sai suka jiyo kukan jariri. "Ye anti, kin ji ko? Anti, na zata ta haihu. Baby, ki sauri ki zo kar ta mutu." Ai Amina bata tsaya jiran me za ta ce ba. Ta kashe da gudu ta kira mijinta ta masa bayani, sannan ta ja mota ta fita. Staff nurse insu ta biya ta ɗauko, sannan suka nufi gidan Falmata. Tana isa ko parking bata tsaya ta yi ba da kyau ba. Suka fito da saurinsu suka isa ciki. Farha suka iso ta yi kuka har ta gode wa Allah kamar ita ce mai naƙuda. Farha tana ina? Ɗaki ta nuna musu da hannu. Ko da suka shiga ciki yara sai tsala kuka suke, ta galabaita tana son tashi but ina, ta kasa yi. Da sauri anti ta sheƙa gurinta. Falmata, alhamdulillah, mun gode maka ɗaya. Allah sauke ta lafiya da kuma ya azurta ta da wannan yara, Allah ya raya su kan tafarkin musulunci. Nurse ce ta tsuguna yaran ta ɗauke su zuwa toilet, ruwan zafi ta haɗa ta musu wanka tas ta gyara, sannan ta miƙa ma anti su. Falmata ta kama zuwa toilet, ita ma gyara ta tas. Ɗakin ta fito ta gyara, ita kuma anti na kula da yaran da uwarsu. Nurse ce ta gyara ɗaki da ƙamshi kamar ko ruwa bai taɓa zuba a ƙasa ba. Kaya aka sa kama twins ɗin, duka maza, kyawawa da su, fari tas, ga manyan idanu kamar na uwarsu, masha Allah, ga hanci. Su kam tun yanzu kyawunsu ya bayyana, ya fito fili da su kamar ba haihuwar yau ba. Thick tea aka haɗa mata ta sha da soyayyen ƙwai, da ƙyar ta shanye duka. Nono aka ce ta ba ma yara ko za su karɓa, da daga raki ta yadda za ta ba su, wai akwai zafi. Anti ce take kiran mutane da su momi, tana musu albishir, tana faɗa musu abin arziki, Allah ya azurta Falmata da twins. Farha aka kira ta shigo, ta ga baby da gudu ta faɗa kan gado tana murna. "Anti, sun yi kyau kamar ni. Anti, wai zaki bani wane zaki ba a ciki? Dama kin ce zaki bani ɗaya in dinga goya shi ina masa wasa. Anti, waccan mai kama da ni zaki bani." Duka dariya suka yi mata ganin tun da ta fara magana ba full stop. Falmata ce ta ce, "Auta anti, me ya same ki kike ta kuka?" "Wallahi anti, rashin lafiyar ki ne." "Allah sarki auta na, ashe kina so na haka?" "Eh mana, amma da yanzu wa'innan nike so." Dariya suka yi sai sake yi dukansu. Amina ce ta yi gyaran murya ta ce, "Falmata, da girman ki kika yi wannan wauta, a ce kina da ciki kika kasa faɗa wa kowa. To da yanzu bana gari da ya zaki? But at least muna da labari da watanki yayi, dole a samu wani ya zo ya zauna da ke yana kula ke. Haba Falmata, abin farin ciki da aka daɗe ana nema kika kasa faɗa wa kowa." "Anti, ku yi haƙuri, na ji tsoron faɗa ne saboda ban sanya abin zai kasance ba. Ina gudun in faɗa ina da ciki a zo ya zube ko makamancin haka, a ce ai daman ƙarya nake yi, rashin haihuwa ya fara zautar da ni har na fara ƙaryar ciki. But kin ga yanzu ba mai ƙaryata shiga shiga ni ma kowa da idanunsa. Haka ne kuma wani gurin da gaskiyarki, wani gurin kuma akasin haka." Nurse ce ta ce, "Ai shikenan, tunda Allah ya sauke ta lafiya, Allah dai ya sa su ya raya su gaba ɗaya, ya ba su lafiya." "Amin," su duka suka ce.
Amina ce ta ce, "Bari in kira angon jego na masa albishir." Wayarta ta ɗauka ta kira sa, sai ga kira na uku ya ɗauka. "Hello, wa ke magana?" Amina ce, yayar matar ka Falmata." "Amina kuma? Wacce Falmata? A ina ga wrong number ne." Anti ce ta ga rainin hankalin yayi yawa ta ce, "Kai malam, Falmata matarka ta haihu yau da misalin ƙarfe 4. Allah ya azurta ta da 'yan biyu." Tsaki ya ce, "Ke malama, sai an jima, in baki da abin yi ni ina da kin wani cika min kunne da surutai marasa kai. Wai Falmata ni ban santa ba, kai ko na santa ba ni ba ne uban yaranta, ta je ta nemi ubansu." To fa yanzu ake yin ta. Nasir ya ce bai san Falmata ba, balle yaranta da ta haifa ko ya za ta kasance. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel, kuna jin yadda take kayawa cikin wannan littafin mai suna Zama da Kishiya, littafi wanda yake zuwa muku daga Autar Soya YouTube channel. Ku kasance tare da mu, sannan wanda basu ji littafin Auren Bazawara ba ku garzaya, sannan kuma ku bibi littafin da muka fara a jiya mai suna Adandi, littafi wanda ya haɗa abubuwa wanda ba zan gaya muku ba. Albishiri, ku je ku ji, ku jiye mu kunnen ku. Muna godiya sosai. Falmata tana ganin rayuwa kuma Allah mai bayarwa, gashi dai ya azurta ta da 'yan biyu. Allah ya sa su zama mata alkhairi da kuma kawo ƙarshen matsala tsakaninta da mijinta.